A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin tsanani, ma'ana kamar ka ce takura. Mutum ya ga ya talauce, ya zama ba yanda yake, sannan ya takura, duk wasu harkokin sun tsaya a cikin mafarki. Wancan ko bala'i ya danganta da jinya ko wani bala'i da yake da alaƙa da kunkuna zuciya. Wannan kuma takura ce ta kamar talauci ko wani abu makamancin wannan. Ga abin da shi Abdulgani Annabulisi yake faɗa a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 42, babi na biyu, yake cewa duk wanda ya ga ya shiga cikin takura da tsanani, to me ya kila talauci ne da masifar wata jinya za ta same shi, ko kuma sharrin maƙiya su zo su gewaye shi, ko kuma a'a, zai rabu da wasu masoya da yake buƙata, wannan ɗin sai ya zama mashi takura, irin mutum barin gari ya zo mashi kwatsam na wani dalili ko wani alkhairi ko na shari, to wannan sai ya zama masa kamar kwatankwacin takura, saboda wani lokacin rabuwa da maƙiya takura ne. Babu da yake da alaƙa da wannan yana da bayani da yawa da ya kamata a yi, ya danganta da yanayin wanda suke mafarkin, shekarunsu, ɗabi'a, addini, al'ada da sauransu. Tambayoyi da muke guda 22. Assalamu alaikum.